Suka gan mu mai addu'a. Na. To. Masha Allah, to kun ji fa mun samu wata hadiya rabbaniya. Muna nan muna wannan hidimar wajen sakataren Ashabul Kahfi nan Bauchi, aka samu Dr. Abdul Jabbar a yanzu. Ake gaya min yanzu aka sauka an samu sabon dakta fil, ya zama ɗan tarihi, shi baya buƙatar date. Ranar da ake buɗe Ashabul Kahfi ya zo a wajen malam baban gida a sakatare, kuma ya sa masa Dr. Abdul Jabbar. To Ubangiji Allah ya karɓa, Allah ya karɓa ya masa albarka. Na. To a ina ne? To akwai wani shi ma mutumin Baucin ya samu haihuwar ya sa ta kwarakai ne, to Allah ya masa albarka saboda girman ma'aikin Allah. Na. Kware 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 a santa. Ya ana mun tuni kar manta mai sunan malam bari, wannan tambihin muhimmi ne. Mutane na san za a cincirin do a taho, amma galiban akan mance batun kayan aikin nan, sai a zo ya zama an yawa ba kayan aiki ai ta hira. In kuka to da kayan aiki za mu iya gama aikin nan kamar aljanun Annabi Sulaiman yini ɗaya. Mai tebar, mai kwanan sarki, mai manjagara, mai ya sunanta wulbaro, don Allah duk a taho da su, mai yan gurasa, mai ɗan lamurje, mai ɗan zoɓa rodo. Ai takaita muku ne ɗazu na so ba dan lokaci da ya ƙure ba in muku hirar yadda aka yi wannan ginin daki-daki, wadda ta yi kunun tsamiya, wadda ta yi kunun tsamiya sunanta da adireshinta, wadda ta yi banɗasho, wanda suka yi lamurje da zoɓa rodo, duk an rubuta bayanin daki-daki. To amma kuma ai na son mu ɗan taɓa wannan saboda a shiga tarihi cewa na zo wannan matsayin zufa Sheikh ɗan azumi ke mun albishir zai sa ma shi ma littafan ya biya a nan. Ba kaga sai in zama na sa turgaɗa, in sa harsashi. Bismillah jama'a, mu duba shafi na 221 a gurguje, ko sadara nawa, ko sadara biyu ko uku mu yi. An Abi Mas'udin qala, a wannan mun yi shi al'ula da mun yi waɗannan. Malam kayi fashi ne jin shafi na nawa ne? Na nawa? Faɗi lambar. To ƙasa al'ula 221, to shafin ne dai. Kaunul imami amirul mu'minina ma'muran bi qitalin nakisina wal qasidina wal mariqina. Fa'ida ta farko da muke samu daga hadisan da suka gabata, wanda bai halarci karatun satin da ya wuce ba sai nemi kasa dan ya ji me ya gabata din. Muna fahimtar cewa sayyidina amirul mu'minina imamuna Ali ibn Abi Talib ya samu umarni da yaƙar nakisai da kasidai da mariƙai. Wasu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'ifatul akhira bil fi'atil bagiya. Ku getta al akhiran nan al da'ifata thaniya, ba akhira ba, al thaniya, ta tawaga ta biyu ita ce ma a bagiya. Ɗazu ma karatunta ya biyo nan a gurin gini, sannan ma suna mushirkan ma ba su shigo ba sanda ake ba da labarin. Ya kamata a shigar da gyaran. Al'akhiran na athaniya ya kamata a ce tawaga ta biyu ba ta uku ba, thaniya su ne bagiya. Allah ka tsare mu ka kiyashe mu. Wa haza min babi ikhbari sallallahu alaihi wasallam bil ghaib. Wannan yana daga babin labarin gaibu, domin da faɗan maganar da faruwar ta shekara 36. Wa qad taqiqa al-amru kama akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yadda annabi ya faɗan nan haka abin ya faru. Wa qama al-imamu Ali radiyallahu anhu bi tanfidh ma amarahu bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Ali ya aikata wannan abu yadda annabi ya umarce shi. Da kana gabatar mun da wani mai sunan malam, wane ne? Wane ne? Kai ne? To masha Allah. To masha Allah, ce ake a Ningi yake, yana da takwara har ya zama saurayi ma yana makaranta. To Ubangiji Allah ya sa mu ji ƙarajinsa muna Kano a hidimar manzon Allah. Waɗannan abadilatul jabbari, Ubangiji kalla ka sanya su su zama zarata, domin ana buƙatar su.
Mu zo mu ta buɗe musu rawuyoyi da zawuyoyi da masallatan juma'a. Albarkan ma'aiki da dukkan ma 'ya'yan Muhammadawan da takwarorin da ma wanda ba takwarorin ba. Duk takwarori ne, ana haka yake. Mun haɗu a sifa. Wa nasara wala zalika khawasu awam wa khawasus sahaba. Da keɓantattu daga magarin sahabbai sun haɗu gun dafa wa Sayyidi Ali gun zartar da wannan abubuwa guda uku. Allazina urifu bi kaunihim sadanatun li asrarin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duniya ta san su, su ne ma'ajiya asirin manzon Allah a sha'anin munafikai da fitintunu da za su faru. Dan ba kowa annabi yake irin wannan maganar da shi ba, sai irin su Huzaifa ibn al-Yamani, irin su Ammar ibn Yasir, irin su Abu Zar al-Ghifari, irin su Abu Ayyub al-Ansari, irin su Abdullah ibn Mas'ud, da waɗanda suke almajiran su irin su Ibn Abbas. Shi bai cira gun annabi irin waɗannan hadisan ba, dan bai da a lokacin shekarun da annabi zai wannan zance da shi, amma yayi almajirtaka gun waɗannan, almajirinsu ne, ɗalibinsu ne, ya ciri al'amura gunsu. Irin su Ummul Mu'minin na Ummu Salama, ita ta fi gurin irin waɗannan iliman, ‘yar uwarta wurin iliman fikihu na Aisha, ita kuma ulum asararin nabi. Irin su Ummul Mu'minina Maimunatu bintul Haris al-Hilaliya, ita ma tana da asirai na manzon Allah, Allah yarda da su baki ɗaya. Wa misaluhum da ire-iren waɗannan, za ku ga dukkan ma'ajiya asirin annabi hadiman Sayyidi Ali ne, ba ɗaya da ya bashi baya. In kun samu wasu sahabbai da suka ɗan yi ɗar ba su dafa mai ba, za ku ga ba su da waɗannan iliman ne, da haka sai ku yi musu uzuri. Annabi bai kiɓe su da irin wannan labarai ba, da haka suka shiga shakku, suna gaya za a yaƙi waɗannan tare da su bayan musulmai. Na amma wasu ba su shiga ba, sai dai duk wanda bai shiga ba nan ka bincika za ka samu baya da iliman asirai. Mana annabi baya sirri da shi, duk wanda annabi yake sirri da shi za ka ga ya dafa wa Sayyidi Ali. Huzaifa ibn al-Yaman shi bai riski yaƙin ba, amma ya tara ƴaƴan sai wasiya, ya ce zan mutu, fitina za ta tashi, kar ku rabu da Ali dar fata ainin. Aka kashe biyu a ciki, ɗaya ya rayu bayansa. A'a, muna maraba da Malam Muhammadu Inuwa. Wannan yana daga cikin gidan mahaifinsa, yana cikin tsofaffin gidajen Ƙadiriya a wannan gari na Bauchi, kamar gidan limamin Bauchi. Da kasidar da limamin Bauchi ya rubuta wa malam, wadda in kun duba cikin tarjamar malaman Najeriya za ku ga malaman kudu, malaman Yarabawa, mun san su Allah ya jarrabe su da tinƙaho da larabci, suna cewa ilimin fiqh yana arewa, Arabiya tana kudu, haka suke cewa. Amma Sheikh Adam Abdullahi Ilori da ya zo garin bincike-bincikensa ya tadda tarika ta limamin Bauchi, irin al'adabul arabi nasran wa nazman da ya samu, cewa ya yadda shi ne maɗaukin tutar shu'ara'u na adabul arabi na Najeriya, limamin Bauchi. Kuma ya yi wa malam ƙasida take nuna haka, ƙasidar da yi wa malam tana nuna haka. Wannan ƙasida, wa kan min furatin la kasadda li waridin, wa kan min fatan fi sa'adihi la kamaliki, wa kan min amidil waqti la misla nasirin, walakin na dab'an nasu ta'zimu haliki. Ku duba ta a nan za ku san limamin Bauchi waye. To kan mu shiga wannan kara, zuwan malam Inuwa ne na ga irin tsofaffin gidajen Kadiriya sai ya motsa ni nake santin dan ya kamata muna son mu dinga ganin motsin ku, dama a ciki ake. Allah ya ƙara himma. Jama'ar annabi, to duka waɗannan sun dafa wa Sayyidi Ali. Wa hum ruwatu hadhihi al-ahadith as-sabiqa fi sha'n al-munafiqin. Duk hadisan da muka ruwaito kuma za ku ga su suke ruwaitar da su. Fi ni annana lam nara wahidan min haula isabati al-akhisa bi asrar al-munafiqina hada an al-imam alayhi salam. A daidai lokacin da zaka ga duk waɗannan keɓantattu sahabbai babu ɗaya da zaka samu shi a cikin ɓangaren masu faɗa da Sayyidi Ali. Kaga akwai wani abu kenan daga manzon Allah. Sai sa suka kaurace wancan ayarin, ba ko mutum ɗaya, suka yi tacucu a nan ba ragin ɗaka.
Aw qabla aw qablu bi an yanzamma ila da'ifatil kharijin an al-imam karrama Allah ta'ala wajhahu. Babu wani wanda ya fita daga tawagar sa ya rusku da tawagar waɗanda suka yi faɗa da shi. Karrama Allah wajhahu wardi anhu. Wannan karatu watakila a nan bako ne gun wasu da ba memory baya zuwa musu. To karatu ne da kuke buƙatar kusan shi, kuma ba wanda yake buƙatar ya san wannan karatun irin ɗan ɗariƙa, dan bayanin cikin gidansa ne da zamani ya tsawo bai san shi ba. Wannan karatun wanda duk ya san shi za ku ga sufancinsa ya daɗa sauyawa, ya daɗa tsantsanta, ya daɗa tsabtata. Duk sufi ya kamata ya san wannan karatun. Kuma saboda larurar lokaci mu tsaya a nan, mu yi sallar magarib, sallar isha'i, mu yi addu'a, saboda na gaya muku gobe so muke kamar 8 insha Allah ta'ala ya zama mun wuce, saboda mu koma gari da ragowar lokaci a yi isti'idadi. Ranar Lahadi mu bayyana gundaga insha Allah ta'ala. Allahumma arina al-haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila warzuqna ijtinabahu wa sabbit aqdamana ala dinika ya zal jalali wal ikram. La tuzalzil aqdamana bishakki wala birrayb waj'alna min al-muqinin al-mu'minin ya arhamar rahimin. Allahumma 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 ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an ma'suman waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuman ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا مذنبا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Allah ka saukar da albarka a wannan masallaci, Allah ka saukar da alkhairi a wannan masallaci, Allah ka kada fitina a wannan masallaci, Allah ka sanya shi ya zama na santa ta haske da shirya, santa ta yaduwar sunnan manzon Allah a wannan jiha, a wannan ƙasa baki ɗayanta ma, a wannan duniya, saboda girman ma'aikin Allah. Ka kafa wannan ɗaki da sirrin da ka kafa ɗakin Ka'aba, ka yi albarka a wannan ɗaki da sirrin da ka saukar cikin masallacin manzon Allah, saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wa sallam. Yadda muka zo lafiya, Allah ka mai da mu lafiya. Duk wanda ya wani motsi gun nasarar wannan masallaci da buɗe shi, Allah kai masa gwaggwaban sakamako, ka ninka masa, ka ninka masa, ka ninka masa. Inda allura ta fita, Allah ka mai da dutsen Uhud. Allah ka tsare mu nadamar duniya, ka kiyashe mu taɓewar lahira. Marasa lafiyan ma Allah ka ba su lafiya, na gida da na asibiti Allah ka tashi ka faɗa su, mamatan mu Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu saboda girman ma'aikinka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rabbana bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To ma saurare, an saurari bayanai kenan na buɗe masallaci da domin sa albarka daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Rakim, wanda aka yi shi a babban masallacin Juma'a da ke Kandahar na Sheikh Malam Dan Azumi Bauchi. Hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki su ne suka ɗauki nauyin wannan recording. Domin ƙarin bayani suka buga ya telefon 08069087622. An yi wannan karatu ne ranar 2 ga watan 5 2014. A saurari, a yi saurari lafiya. Assalamu alaikum.